Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau mun taho muku da wasu codes ne masu matuƙar amfani wanda zai taimaka maka gurin yin amfani da wayarka na Android cikin kwanciyar hankali. Misali, mutum ne zai buɗe datar wayarsa yana amfani da ita, yana yin wasu abubuwa masu muhimmanci, sai kuma ake takura masa da kira. So ya za a yi ya dakatar da wannan kiraye-kiraye da ake masa? Idan ya saka flight mode ba zai samu yin amfani da datar wayarsa ba, kuma dai baya son a kira sa a daidai wannan lokacin saboda yana yin wani muhimmin aiki. So ya za a yi ka hana iya kira kawai shiga cikin wayarka, ka dakatar da duk wani call da zai shiga wayarka? Ta yaya za ka yi hakan? Za ka ga mutane da dama suna son su yi hakan, amma so ba su san yadda za su yi abun ba. To insha Allahu idan ka daure ka bi mu cikin wannan ɗan gajeren bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe, za ka fahimci yadda za ka dakatar da duk wani kira ka hana shiga wayarka cikin ikon Allah. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina tunatarwa in baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora ba tare da sai ka neme su ba. Kai tsaye idan ka danna ƙararrawar sanarwa, YouTube za su sanar da kai a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka nemo gurin kira, misali nan kenan. Bayan ka shiga gurin, sai ka danna **21*, sai kuma ka kara da kowane irin number. Misali bari in sa 25 25 25, sai kuma in danna hash. So a nan ne za ka zaɓi layin da kake son ka dakatar da kira zuwa cikin wannan layin. Duk layin da ba ka son a dinga kiranka da shi a daidai lokacin da kake amfani da data shine za ka yi wannan abu. Idan kuma layukan dukansu biyu kake son ka hana kira shiga ciki, to za ka iya danna musu gaba ɗaya. Yanzu da fari bayan ka danna **21*25 25 25, sai kuma ka sa hash a ƙarshe, sai ka zaɓi layin da za ka yi wannan abu. Yanzu misali bari na zaɓi SIM 2, sai in danna a kai kamar haka. Ok, kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo mun wannan rubutu kamar haka. Suka ce "Call forwarding registration was successful." Ok, da zaran ka yi wa layinka wannan abun, to insha Allahu babu kiran da zai sake shiga cikin layin nan har sai lokacin da ka cire wannan abun, kafin nan kira zai shiga layin. Sannan kuma kar ka manta, kai za ka iya kiran duk wanda ka ga dama kuma ya shiga, amma duk wanda ya kira ka ba zai same ka ba. Saboda me? Saboda ka yi wannan activating ɗin. Haka zalika idan layukanka dukansu biyu kake son ka yi ma wannan abun, kai tsaye SIM 1 ma sai ka danna masa **21*, misali duk ma number da za ka ƙara dai kawai. Misali bari in ƙara 85 85 85, sai kuma in danna hash a ƙarshe, sai ka danna alaman SIM 1 kamar za ka yi kira. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani gashi nan shi ma ya zo, "Call forwarding registration was successful." Wato wannan ne ke nuna wannan settings ɗin ya hau kenan. Yanzu da zan sauke glass ɗin wayana misali kamar haka, kamar haka, za ku ga inda aka rubuta MTN call for MTN forwarding all call. Za ku ga kuma inda aka rubuta Glo NG forwarding all call shi ma. Misali dai kawai abun da za ku fahimta a nan shine wannan abun ya yi activating, gashi nan ya hau sama. Wani kuma ba ma sai wani wayan ba sai ka sauke glass ɗin wayan ba, daga can sama kawai za ka hangi abun a sama. Kai tsaye yanzu haka babu wanda zai samu damar kiranka, amma kai kana da daman da za ka kira duk wanda ka ga dama. Ok, bayan ka gama yin aikinka, ka gama abubuwa da kake da buƙata, kai tsaye idan kana son ka cire wannan abun, cirewan ba shi da wahala. Sai ka koma filin kira dai kamar yadda muka yi a farko. A nan sai ka rubuta #21#, sai kuma ka danna filin kira kamar haka. Bari za su kawo message kamar na farko.
Ok, gashi nan sun ƙara kawowa, suka ce "Call forwarding service has been disabled", wato sun cancel wannan activating ɗin da kai. Sai kuma in kana son ka sake yi kuma, haka za ka yi. Da fatan kun ji daɗin wannan ɗan gajeren bidiyon. Kar ku manta, ina tunatarwa, idan ba ku danna min subscribe ba, ku taimaka ku danna min alaman subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda idan kuka yi hakan ne kawai YouTube za su riƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.